Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi tun daga farkon nan ba, tsakiyar nan ba, ƙarshen nan ba. Musamman waɗanda suke bibiyar wannan shafi namu mai albarka na Kundin Sirrikan Makaranta. Domin muna matuƙar godiya wajen bibiyar mu a kowane lokaci da kuma ba mu haɗin kai domin tafi da wannan al'amari da kuma sharing da kuke yi. Domin duk sirrikan da muke bayarwa, sharing shine a mazaunin da su subscribe da liking su ne a mazaunin izini na wanda zai aiki da duk sirrin da muka bayar. Indai baka yi sharing ko baka yi subscribe ko baka yi liking ba, to bai zamanto cewa ka karɓi izini ba. Amma idan ka yi, to an baka izinin yin amfani da sirri kenan insha Allahu ta'ala. In dama can ka yi subscribing, to in muka sau sirri ka yi sharing shine a matsayin izini kenan da liking insha Allahu ta'ala. To, duba da irin halin da ake ciki na wannan lokaci, musamman a ƙasashen mu irin su Najeriya, Kamaru, Nijar, ana cikin yanayi na tsadar rayuwa da sauransu. To shi sa muka ga ya dace domin mu kawo mu dinga bayar da abubuwa domin samun sauƙin rayuwa ga mutane waɗanda suke bibiyan mu. Domin duk mutumin da ke bibiyan ka, yana da kyau ace ka bashi abin da zai ji daɗi domin ya maka addu'a da fatan alkhairi. Shi sa muke ba da jalabi masu ƙarfi ko tasarifi wadda za a iya samu da rufin asiri wanda za a samu abincin da za a ci da kuma ɗan kuɗin da za a kashe insha Allahu ta'ala. Shi sa muka yi duba, muka yi tsanaki, muka tsaya muka yi meeting, muka ga ya kamata a ce to wannan abubuwan ya kamata mu dinga bayarwa a cikin wannan daidai lokaci da ake ciki. Kuma ga waɗanda suke bibiyon mu haka ta WhatsApp, waɗanda ba mu samun dama mu amsa musu, ku yi haƙuri, al'amura ne suka yi yawa. Amma insha Allahu, da zarar komai da komai ya kammala insha Allahu ta'ala, za mu ba ku amsa insha Allahu. A yi haƙuri, abubuwan da yawa. Da kuma waɗanda suka ziyarce mu lokacin muna nan sun samu alkhairai. To muna godiya da ziyara sosai da sosai insha Allahu. To sirrin da za mu bayar a yau sirri ne abin da ya shafi sauƙi na wannan tsanani da ake ciki. Insha Allahu in dai ka yi wannan sirri yadda ya kamata, to abin da ya shafi dai abincin da za ka ci, sutura, kuɗin kashewa dai na yau da kullum insha Allahu ba zai gagara ba. Ƙofofin alkhairi za su buɗe ko'ina insha Allahu ta'ala. To, abu na farko wanda za ka yi shine za a je a samu hawainiya, za a je a samu. Wasu suna ce mata hanwawa, wasu suna ce mata mahauniya, wani kuma wasu kuma suna ce mata hawainiya. To duk dai ita ce. To idan aka samo ta, sai ka samu dala ɗaya. In ko ba ka da halin da za ka samu dala, to ka samu babban kuɗi na garin da kake. Eh, babban kuɗi na garin da kake. Na'am. To shi kenan, in ka samu wannan, to alhamdulillah, sai ka samu farin zakara. Farin zakara za ka samu guda biyu. Farin zakara tas guda biyu. In ka samu farin zakara guda biyu, to alhamdulillah sai ka samu almajiri ko mutum uku haka ko mutum biyu. Amma kyan samu dai ace a samu mutum uku. Kowanne daga cikinsu sai ka ba shi ka ce ya rubuta maka ɗaya, ya rubuta maka Yasin da wasali. Wake-wake dai za a yi kowa ya rubuta ƙafa ɗaya. Bayan sun rubuta, ma'ana ɗaya da 'ya'ya da wasali, ɗaya da 'ya'ya babu wasali, ɗaya kuma babu 'ya'yan babu wasalin. Ita kuma kamar yadda na faɗa haka za a yi. To bayan sun rubuta sai a Ajiye rubutun a wanke, sai kuma a ƙara rubuta iza waƙa ita ma haka wake-wake ƙafa uku. To alhamdulillah, idan aka yi wannan, to shikenan, sai ka ɗan raba rubutun gida biyu. Bayan ka raba shi gida biyu, to shikenan, sai ka yanka wannan zakara guda ɗaya. Bayan ka yanka shi, sai ka dafa wannan zakaran, amma gashin za ka ajiye a gefe da kayan ciki. Za a samu waje mai ni'ima, wajen da baya rabuwa da lema, sai a binne. To naman kuma sai a dafa shi da wannan kashi ɗayan rubutun nan, za a dafa shi sosai. Aka dafa, aka dafa, aka dafa, aka dafa shi, to za a sa komai na kayan haɗi, amma ba za a sa albasa ba, ba za a sa tafarnuwa ba. To sai ka samu waje sai ka ci. Sai ka ci wannan naman. To ba za ka fasa ƙashi ba. Shi kuma wannan ƙashin ai akwai sauran rubutu ko? To shikenan, shi kuma wannan rubutun sai a samu Binta Sudan da turaren garan basa, wasu suna ce masa mai bunsuru. To sai a zo a haɗa da wannan kuɗin da na ce a nema. To sai a zo a samu da wannan hawainiya da wannan rubutun ɗan kaɗan da aka rage, sai a samu tukunyar ƙasa, sai a haɗa su guri ɗaya da hawainiya da kuɗi da kuma wannan ruwan rubutun, sai a zuba a ciki, sai a samu citta mai ƙoƙo da kuma wannan icen Gwaska, sai a haɗa a ciki, sai a sa, sai a rufe, a haɗa wuta. Sai an ƙone yauwa har da wannan ƙasusuwan za a zuba a ciki, sai a ƙone shi gaba ɗaya. Sai an ƙone shi, an ƙone shi gaba ɗaya ya zama baƙin magani, sai a sauke. Idan aka sauke shi, to shikenan, sai a raba biyu. Rabi a samu baƙin sabulu a haɗa shi, a dinga wanka da ruwan zafi da shi kullum da safe da kuma da daddare in za a kwanta. Rabi kuma sai a samu Peak Milk madara, sai a dinga zubawa ana sha shi ma kullum da safe. Ana zubawa ana sha. Sannan wankan da za a yi ɗin fa sabulun wannan soson ba soso ne na irin shaguna haka, soso na mutanen da irin na kaba haka, da irinsa za a dinga wanka da shi. Shi kuma wancan zakara guda ɗaya, shi kuma za a yanka shi ne a gasa shi a yi sadaka almajiri. To wallahi duk wanda ya daure ya yi wannan aikin, duk wanda ya daure ya yi wannan aikin, to gaskiya na farko idan baka da mota, insha Allahu sai ka mallake ta. Sai ka mallaki gida naka na kanka, abinci kan sai dai ka ba wasu. Sutura da al'amura na sawa, wallahi sai dai a ga kana yi kawai. Domin ƙofofi ne na alkhairi kuma dafa'i ne. Duk wani wanda zai nufe ka da sharri, wallahi ba zai yi nasara ba, sai dai ya koma kansa. Amma alkhairi da za ka yi ta samu kan in kai ɗan kasuwa ne kai wannan, wallahi ƙofofi da za ka yi wanda da suke har ba sa harka da kai ma sai sun dawo suna yi. Insha Allahu ta'ala. Wannan haka yake. Domin ƙarin bayani ko kuma waɗanda suke buƙatan aiki, domin akwai waɗanda da yawa suke wannan ɗinmu, to za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba 080 68 24 1533. Insha Allahu duk wanda yake buƙatar yin magana da malam kai tsaye, to wannan namba insha Allahu zai kira. Izinin wannan aiki, a yi sharing, a yi subscribing, sannan a yi mana like insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.